Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karayar Arziki, wanda Filin Abdul ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Manha Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda kafin ta kai ƙarshe an shigo da ya Umar. Doctor ya tashi ya taimaka masa aka ɗora shi akan gadon da ake ɗora marasa lafiya. Ɗan dudduba shi ya sannan ya dawo ya zauna yana kallon Rafi'a ya ce me ya same shi? Faɗuwa ya yi. Numfashi doctor ya sauke tare da faɗin Allah ya sawwaƙe. Amin Asma'u da Rafi'a suka faɗa. Doctor ya ci gaba da faɗin gaskiya ba zan ɓoye muku ba, Umar yana cikin matsala. Yanzun haka sai mun kwantar da shi sannan mu san taimakon da za mu ba sa. Za ku je ku biya kuɗin gado da sauran kayan aiki. Da sauri Asma'u ta ce doctor nawa ake buƙata? Kamar 100K insha Allahu za su ishe ku komai har da canji. Idanu suka zaro waje har da haɗa baki wajen faɗin 100,000 fa doctor. Eh haka na faɗa, ai kun san asibitin kuɗi ne wannan. Rafi'a ta ce to doctor tunda ya Umar abokinka ne, ku masa duk abin da ya dace idan ya dawo hayyacinsa sai ya ba ku. Kai ya girgiza mata, ba zai yiwu ba ai, shi ma ya san dokar asibitin mu ai. Kuma ma idan na ce zan yi ƙuri na masa komai idan ya tashi yana da abin biyan ne? Ku ma kun san Umar ba shi da ko sisi yanzu sai dai ya zame min kaya. So kuke kawai ku nemi kuɗi, kun ga yana cikin danja. Wash! Wasu hawaye ne masu zafi suka yi bin kumatun Asma'u, su dai sun san Dr. Ja'afar abokin ya Umar ne na kusa, wanda suna da tabbacin yana cikin jerin waɗanda suka ci gajiyarsa da dukiyarsa fiye da kowa. Amma yau dan ya ga ba shi da shi shine yake furta waɗannan kalaman a kansa. Asma'u ta durƙusa masa tana kuka da roƙon Dr. Jafar amma ya kunnen uwar shegu da ita. Daga ƙarshe ma masifa ya hau musu. Kai, ni fa kuna cika min kunne da ɓata min lokaci. Idan kuna da kuɗin da za a lura da mara lafiyar ku ku ba da. Idan ba ku da shi ku ɗauke shi ku kai sa asibitin gwamnati. Ran Asma'u ya ɓaci sosai. Dama ita akwai zuciyar tsiya, miƙewa ta yi a fusace ta ja hannun Rafi'a suka fita. Sai da suka je harabar asibitin Rafi'a ta turje tana faɗin anti, wai ina za mu je ne? Hawaye Asma'u ta share ta ce Rafi'a, ki raka ni inda ake saida wayoyi. Zan saida wayata na san insha Allahu ko 25K za ta yi. Ajiyar zuciya Rafi'a ta ce to ki je shagon su Labaran na unguwarku ni kuma sai na je na faɗa masu mama. Kin ga ai ya kamata su sani ko? Iyakan ma yayi sai ma an haɗu to. Daga nan kowa ya nufi inda za shi suka bar maƙwabcin nan nasu tare da ya Umar. Shagon su Labaran Asma'u ta je, babban shago ne da ake saida wayoyi da duk abin da ya shafi hakan. Har gyara suna yi, matasa ne sun kai biyar masu tsaron shagon kowa da abin da yake kula da shi. Asma'u ta shiga da sallama wani matashin saurayi ya ce ‘yan mata kina buƙatar wani abu ne? Fuskarta ta kuma tamkewa. Dan Asma'u babu dama ce wajen rashin walwala. Ta ce ina so na saida waya ne. Ok to na ga wayar. Wayar ta ciro ta miƙa masa. Ya karɓi wayar yana jujjuyawa tare da ɗagowa yana kallon ta. Ganin kallon mamakin da yake binta da shi yasa ta faɗin malam lafiya kuwa? Eh to Hajiya da dai sauƙi, amma tsakaninki da Allah wayar nan taki ce? Cike da mamaki take kallon sa, ta gyara tsayuwarta. Sannan a kubule ta ce, na maka kama da ɓarauniya ne? A'a wallahi Hajiya ko ɗaya. Kin san dai rayuwar ce sai a hankali kawai amma idan ranki ya ɓaci ki yi haƙuri. Idan ma ban haƙura ba, dukan ka zan yi, ka shiga cikin wayar sosai insha Allahu za ka gane idan ma tawa ce ko akasin haka. Shawarar ta ya bi, ya shiga bincike a wayar tabbas ta ce, don hotunan ta ma da ke kai sun isa shaida. Ya ɗago yana kallon ta, to Hajiya nawa za ki sayar? Ka siya yanda ya dace, ni dai ina roƙonka ka min adalci kawai, ni ma dole ce ta saka ni sai da wayar ba don na so ba. Jinjina kai yayi ya ce na siya 150K. Idanunta ta zaro waje, kai malam, kalli fa da kyau ka ga wayar da ke hannunka. Murmushi Hajiya na gani sosai wallahi na ma saya da daraja ai. Kafin ta yi magana wani da ke kusa da su yana sayan waya ya ce gaskiya ka cuce ta don wayar nan bata sha wahala ba. Asma'u da mamaki ya kashe ta ta ce ni ban ma fahimci inda kuka dosa ba. Wayar da bata wuce 25K ba kuke kira mata 150K, a hakan ma ana faɗin an cuce ni.
Wanda ya saka musu bakin ya ce, Hajiya, amma dai ba ke kika sayi wayar nan ba? I, ba ni na siya ba, yayana ne ya siya min. Haba, shi yasa baki san kuɗin ta ba. Wannan wayar da kike gani ana saida ta 400K wallahi. Idanu sosai Asma'u ta ƙwalalo waje. Sai maimaita yawan kuɗin take a zuciyarta. 400,000 fa, tabɗija, lallai ya Umar ya yi ƙoƙari. Tunaninta ya katse yayin da ta ji maganar Labaran a bayanta. A'a Asma'u, a'a Asma'u, lafiya kuwa? Lafiya lau wallahi Labaran, na zo na saida wayana ne. To fa, ina wayar? Ka ganta nan, ta yi magana tana nuna masa wayarta da ke hannun saurayin. Hannu ya miƙa wa saurayin ya bashi wayar, sai da ya rusuna sannan ya bashi alamar girmamawa. Labaran ya karɓi wayar ya jujjuya sannan ya ce, nawa ka siya? In ina saurayin ya fara yi alamar rashin gaskiya. Labaran ya girgiza kai kawai don ya san halin yaran shagon da son zuciya. Bai ce komai ba, ya ƙirgo kuɗi masu yawa ya bata. Asma'u, ga 330K, ki yi haƙuri da tayin farko da ya yi miki. Babu komai, ta faɗa tana murmushi. Na gode sosai Labaran. Amma don Allah ko zan sami memory na kwashe abin kan wayar? Babu damuwa, idan na kwashe zan ba ma Rafi'a ta kawo miki. To na gode sosai Labaran. A'a, babu damuwa Asma'u. A gurguje ta fice ta samu a daidaita cike da ƙwarin gwiwa suka nufi asibitin. An shigar da ya Umar babu daɗewa su mama suka iso, su duka suka yi kan Asma'u suna tambayar jikin ya Umar ɗin. Jikin Anty Sa'a ta faɗa tana kuka, wannan ya sa suka ƙara ruɗewa. Maƙwabcinsu ne ya matso cikin hikima ya musu bayani. Godiya suka yi masa sosai, daga nan aka koma zaman jugum-jugum. 3 hours ago, Dakta ya fito shi da nurses da suka taimaka masa, shi ma dai rufuwa a kansa suka yi suna tambayar sa jikin ya Umar. Ya buƙaci ganin wasunsu a ofis ɗinsa, amma babu wanda zai iya haƙuri a bar sa a baya, don haka suka tafi su duka. Dakta bai hana su ba, sai ma gurin zama da ya nuna musu, kowa ya samu waje ya zauna yana jiran bayani. Bayan dakta ya gama 'yan rubuce-rubucensa ya ɗago yana kallon su. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, alhamdulillah, gaskiya ku ƙara gode wa Allah akan taimakon da ya ba ma Alhaji Umar. Dan ba kowanne yake irin faɗuwar nan ya tashi daidai ba. Amma shi alhamdulillah babu wata matsala, sai dai yana cikin matsananciyar damuwa, wadda sai da taimakon ku aikin mu zai kai ga nasara. Yanzun dai ya samu barci kuma ba zai farka ba har sai nan da 24 hour. Dan muna so zuciyarsa ta samu hutu sosai. Yanzun ga wannan, za ku je ku biya kuɗaɗen sannan kuma a sayi waɗannan magungunan kafin ya farka. A tare suka ce, to doctor, mun gode sosai fa. Kar ku damu, aikina ne. Godiya suka masa sannan suka fita. Suna fita mama ta kalli Abubakar ta ce, Abubakar, sai ka amshi takardun ka je ka biya ka kuma sayo magungunan ko? Fuska ya murtuke tamkar zai fasa kuka ya ce, to ku zama shaida, idan ya tashi zai bani kuɗina don na kasuwa ne. Asma'u da Anty Sa'a, Mifi da Rafi'a duk kallon mamaki suke masa. Shi kansa ya fahimci haka, amma sai ya basar ya miƙa ma Asma'u hannu alamar ta bashi takardun. Kanta ta girgiza ta ce, ya Abubakar, ka bar su, akwai ma kuɗi a wajena kuma insha Allahu za su ishe mu komai. Babu kunya ya washe baki yana faɗin, a'a to kin yi kyan kai Asma'u. Babu wanda ya tanka masa a cikinsu. Asma'u da Anty Sa'a suka tafi wajen da dakta ya faɗa musu. Sun biya kuɗin komai sannan sun siyo duk magungunan da ake buƙata. Dawowarsu babu daɗewa ya Abubakar ya wuce kasuwa aka bar su mama a nan. Su ma dai zuwa dare duk suka tafi aka bar Asma'u kawai a wajensa. Da mama ce za ta tsaya, Asma'u ta ce ta je ta huta, ita za ta zauna da shi. Da ƙyar ta yarda sai da su Anty Sa'a suka saka baki ma. Bayan tafiyar su Asma'u ta yi alwala ta shimfiɗa sallaya. Sallar isha'i ta gabatar, ta yi addu'o'i sosai da roƙon Ubangijin al'arshi akan ya kawo ma mijinta ɗauki da sassaucin halin da ya tsinci kansa a ciki. Ta shafa addu'ar tana mai zubar da hawaye. Bayan kammalawarta, saman kujerar da ke ɗakin ta dawo ta zauna tana tsira ma kyakkyawar fuskar ya Umar idanu. Duniyar tunani ta faɗa wa rayuwarsu ta baya mai cike da abubuwa na ban mamaki, ban haushi, al'ajabi, tausayi, farin ciki da jarabawoyi kala-kala. Shekarun baya da suka shuɗe. Malam Tsalha Baduku, tsohon kirki mai mata ɗaya da 'ya'ya uku a duniya. Hajara tsohuwa mai ran ƙarfe, uwar gida kuma amarya a gidan Malam Tsalha Baduku. Ta haifa masa yara uku, biyu maza ɗaya mace. Usman, Kabiru, Binta. Sun rasu su duka tun shekarun baya da suka shuɗe. Usman yana da mata ɗaya da yara uku shi ma. Mairo ita ce matarsa, suna kiranta da Mama.
Malam Usman mutum ne mai haƙuri da kawaici, yana da son ‘yan uwansa sosai da kuma iyayensa. Ba wani mai ƙarfi ba ne ba shi, amma mutum ne mai neman na kansa cikin tsaftatacciyar hanya. Akwai shi da wadatar zuci da kuma nuna godiyar Allah kan abin da ya ba shi, walau kaɗan ko kuma mai yawa. Sai dai ba haka ba ne ga matarsa. Dan ita kam akwai hange-hange da son kuɗi da mai kuɗi. In dai kana da naira to kuwa kai abokin tafiya ne, idan kuwa babu to kana gefe ne a wajenta. Yaransu uku, Sa'adatu, Abubakar, Umar, Faruk. Sai kuma Kabiru matarsa ɗaya, Wasila, amma ba su taɓa haihuwa ba. Halin Kabiru shi ma ya sha bamban da na Malam Usman, don kuwa shi ma dai akwai son 'yan canji. To shi kam babu laifi, yana da ɗan hali don ya fi Malam Usman arziki. Sai Binta, ita ma dai ta yi aure har da yaranta. Halinta kam irin na Malam Usman ne don tana da haƙuri sosai da kuma zafi idan ka ƙure ta. Yaranta huɗu duk mata, Saratu, Asma'u, Fatima, Hasiya. Allah ya yi ma Malam Usman rasuwa tun su Umar suna ƙanana, don shi ba ma sosai ya san shi ba. Ba shi da wayo sanda ya rasu. Bayan rasuwar Malam Usman, riƙon yaran ya ci gaba da gudana a hannun mahaifiyarsu Mama. Ta taka rawar gani sosai wajen kula da su har bayan shekaru 3 da rasuwar Malam Usman. Sai Kawu Kabiru ya zo da buƙatar auren Mama a bisa shawarar da Inna Binta ƙanwarsu ta bashi. Da gudu kuwa Mama ta yarda, don ta san Kawu Kabiru yana da ɗan abin hannunsa, ga shi kuma bai taɓa haihuwa ba. Ba a wani ɓata lokaci ba aka ɗaura auren, a nan gidan ta ci gaba da zama. Cikin ikon Allah kuwa sai ga ciki wayyo! Zo ka ga murna wajen Kawu Kabiru da family gaba ɗaya. Tattali sosai yake mama, ciki yana kaiwa wata 9 da wasu kwanaki ta santalo ɗanta namiji wanda ya ci suna Usman, suna ce masa Haris. Shekarar Haris ta kuma haihuwar mace Mufida, nan sai auta Rafi'a. Rafi'a na da shekara 5 a duniya Anty Sa'a ta yi aure bayan ta kammala karatunta na sakandare. Ta so ci gaba da karatu amma hakan bai samu ba. Shi ma ya Abubakar a daddafe da buga-buga ya kammala diploma ɗinsa. Daga nan ya yi aure yana ɗan sana'ar sai da kayan provision a wani shago da ke ƙofar gidansu. Ba ta sake zani ba akan Umar Faruk don shi ma dai duk jirgi ɗaya suka sauka. Bayan kammala sakandare ya fara karatun nasa a BUK saboda kyawun result ɗinsa. Kai tsaye digiri suka sa. Da haɗa gabas haɗa yamma aka kammala. Allah ya ba shi nasarar fita da result mai kyau. Ya yi farin ciki sosai, haka ma 'yan uwansa, musamman ma mama. Dan a ganinta ita ma fa karan 'ya'yanta ya kai tsaiko yanzu. Umar ya dawo zaman gida babu aikin yi, tun zaman yana masa daɗi har ya fara gundurarsa. Tuna maganar nan da Hausawa da sukan ce babu maraya sai rago ta masa allurar tashi domin neman abin yi. Duk abin da ya san zai rufe asirinsa yinsa yake yi, babu sanya ko girman kai irin na 'yan bokon nan. Ana haka wani abokinsa ya masa hanyar babur na adaidaita sahu. Sosai Umar ya ji daɗin wannan taimako, cikin farin ciki ya zo wa mama da kawu Hamidan wannan labarin. Amma sai suka gwale shi da nuna masa wannan ƙasƙanci ne, ya za a yi kamar sa da yake da kwalin digiri ya ƙare da tuƙa babur. Gaskiya ya canza shawara amma ba wannan ba. Wannan lamari ya ɓata ran Umar sosai, don haka ransa a ɓace ya nufi gidan Inna Binta. Tarba sosai ya samu a gurinta. Dan ɗan gata ne, inda ta saka Fati ta kawo masa abinci da ruwa sai da ya ci ya ƙoshi. Sannan ya kwashe komai ya faɗa mata. Ita ma ranta ya ɓaci sosai, don haka ta yi ta faɗa kamar su mama na gabanta. Ta kuma kwantar masa da hankali akan za ta same su, shi kuma ya je ya karɓi adaidaita sahu ɗin ya fara aikinsa. Ya ji daɗi sosai, don haka ya yi ta mata godiya, daga nan hira mai daɗi suka ci gaba da yi, don akwai shaƙuwa tsakaninsu sosai. Sallama Asma'u da Hasiya ne ya saka su katse hirar suka amsa. Asma'u ta zube littattafanta na Islamiyya tana faɗin wash inna wallahi na gaji yau. Binta ta ce to sannu raguwa, amma baki ga yayanki ba? Idanunta ta ɗago ta kalle sa sai kuma ta kau da kai ta ce ina yini? Bai amsa mata ba shi ma hararta da yake yi. Ta kuma faɗin ina yini don ita a zatenta bai ji ba ne. Ɗan yatsa ne fuskar sa yayi sannan ya amsa ya maida kallonsa ga Hasiya da ita ma take gaida shi ya ce autar inna. Ya Islamiyyar, kina dai yin ƙoƙari ko? Hasiya ta jinjina kai ta ce i yaya muna yi, yanzu haka ma ina ajin sauka ni da yaya Fati. Yaya Asma'u kuwa su ne manya don su ne 'yan ajin hadda. Ɗan satar kallon Asma'u ya suna haɗa ido ya kau da kai. Asma'u ta ɗan taɓe baki tare da miƙewa ta shige ɗakin su tana ƙunƙuni. Dan haushin ya Umar take ji saboda abin da ya mata shekaran jiya. Tana hira da saurayinta ya kore shi, abin ba ƙaramin haushi ya bata ba. Bata ƙara fitowa falon ba sai da ta ji ya tafi sannan ta fito.
Inna ta bi ta da kallo. Ke kuwa Asma'u, me kike yi a ɗaki tun ɗazu? Kanta ta ɗan sosa ta ce, Inna, ina waya ne da Anty Saratu fa. Inna bata ce komai ba ta miƙe, sai da ta kusa zuwa ƙofa sannan ta jiyo tana kallon Asma'u ta ce, idan ma laifi kika yi ma Umar to wallahi ki yi gaggawar ba shi haƙuri don kin san sam ba na son raina na gaba. Asma'u ta kwaɓe fuska kamar za ta yi kuka, ni fa Inna ban masa komai ba. Oho dai, ni dai na faɗa miki. Inna ta faɗa tana ficewa daga falon. Umar kam tun a ranar ya je ya karɓi babur ɗin a daidaita sahu, kuma a ranar ya fara aiki. Ganin alkhairin da ya samu ya saka shi farin ciki sosai tare da samun ƙwarin gwiwa. Bai sanar ma kowa ya fara aiki ba a gidansa sai da Inna ta zo washegari suka yi magana da su Mama. Ba don Mama ta so ba ta amince, amma babu yanda za ta yi don tana son Inna Binta sosai ko don ƙaunar da take nuna ma 'ya'yanta. Ta taka rawar gani sosai a kan karatun Umar don ɗan gidanta ne. Tun daga ranar Umar ya ci gaba da hayar a daidaita sahunsa duk da Mama bata nuna farin cikinta a kai hakan ba. Hakan bai hana shi musu hidima ba da ɗan abin da ya samu, babu yabo babu fallasa suke karɓa. Shi kam Umar ko kaɗan hakan baya damunsa, harkokinsa kawai yake yi. Ana haka sai wani al'amari ya faru a wani daren Juma'a, ranar Alhamis kenan da daddare. Bayan Umar ya gama aikinsa misalin ƙarfe 11 sai ya yi haramar tafiya gida. Yana cikin tafiya sai ya ga ana ɗaga masa hannu tun daga nesa. Lamarin ya ba shi tsoro don a zatonsa 'yan fashi ne ko ɓarayin babur. Haka ya ƙarasa wajen gwiwarsa a sake yana ta ambatar duk addu'ar da ta zo bakinsa. Ya taka birki a gaban dattijo da wani matashi da ke ta ƙoƙarin tsaida shi. Matashin saurayin ne ya ma Umar magana, abokina don Allah ko za ka kai Alhaji Gyaɗi-gyaɗi? Shiru Umar ya yi na 'yan sakwanni, zuwa can ya sauke ajiyar zuciya tare da kallon agogon hannunsa. Ya ce, abokina dare fa ya yi, duba ka gani. Ga shi ka san akwai tazara daga nan zuwa Gyaɗi-gyaɗi. Na sani abokina, amma don Allah ka taimaka. Wallahi daga airport na ɗauko mai gidana sai kuma mota ta mana tsiya. Tun ɗazun muke tsumayen abin hawa amma ba mu samu ba. Kafin Umar ya ce wani abu dattijon Alhajin ya leƙo yana faɗin, yaro ka daure don Allah, wallahi na gaji sosai, burina kawai na huta. Ajiyar zuciya Umar ya sauke tare da gyaɗa kai ya ce, shikenan shigo mu tafi baba. Alhaji ya ji daɗi sosai don haka ya shiga saka ma Umar albarka. Kayansa direban ya kwaso zuwa a daidaita suka yi salama, Umar ya ja suka tafi. Tunda suka tafi babu mai ma wani magana, Umar yana tuƙi yana tunanin rayuwa da yadda take tafiya. Alhaji kam ya yi shiru a baya saboda gajiyar zaman jirgi da ke nukurkusarsa. Sai da suka isa Gyaɗi-gyaɗi sannan Alhaji ya nuna ma Umar layin da za su shiga. A ƙofar wani katafaren gida suka tsaya, Umar ya jinjina kai a zuciyarsa yana faɗin wani kaya sai amale. Alhaji ya katse masa tunani da miƙa masa kuɗi masu yawa wanda shi ma bai san adadinsu ba. Umar ya kalli kuɗin ya kalli Alhaji sannan ya ce, Baba, 350 ne kuɗinka ai. Murmushi Alhaji ya ce, ɗana kar ka damu, kai dai karɓi. A'a baba, na gode, ka bani iya haƙƙina kawai. Girgiza kai Alhaji ya yi da kuma ajiye wa Umar kuɗin a kan cinyarsa, babu yanda Umar ya iya, dole ya karɓa ya godiya. Sannan ya tafi gida da addu'ar Allah ya kai sa lafiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Manha Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.